Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya zaunar da mu lafiya. Amin summa amin. Ya 'yan uwa masu albarka, muna godiya matuƙa gaya da addu'o'i da kuke mana. Muna ganin saƙonni. Babu abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa mu a gidan farin ciki. Allah muke roƙo ya haɗa mu a gidan farin ciki. Allah ka sa mu haɗa fuskokinmu a gidan Jannatul Firdausi. Wannan addu'o'i da kuke mana, ba wanda zai biya ku sai Allah. Kuma addu'o'in da kuke mana, muna roƙon Allah duk abin da kuka roƙa mana na alkhairi, shi ma Allah Subhanahu wata'ala ya yi muku irin shi. Amin summa amin. A matsala ce za mu kira ta ta wato rashin haihuwa. Kamar yadda na sha bayani akan abin da ya shafi rashin haihuwa, abu ne wanda ya zamanto nau'o'i guda huɗu ko wani abu makamancin haka, wanda ita haihuwa tana ɗaya daga cikin ɗabi'a ta ɗan adam. Duk ɗan adam ɗin da ka gan shi, haihuwarsa aka yi. To shi yasa idan aka ce bai haihuwa, sai alaman tambayoyi ya hau kan shi ko ya hau kanta. Dalili kuwa shine, ai haihuwa take, an haife shi gashi ana kallonsa, ai an haife shi gashi ana kallon shi, to amma kuma shi bai haihuwa, ya aka yi haka? To wannan wata hikima ce daga Allah Subhanahu wata'ala wanda ya tsara halitta ga kowane mutum, kowane ɗan adam, da yadda Allah ya halitta shi kuma ya tsara gudanuwa ta rayuwarsa. Babu cin karo a kan abin da ya shafi matsaloli na rayuwa. Allah Subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya yi bayani sashe ta yadda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa akwai wanda ya halicce su za su samu 'ya'ya maza, akwai wanda za su samu mata, akwai kuma wanda za a gauraya da mazan da mata. Haka Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa a nassi. Sannan ya ce akwai kuma wanda za a halitta ba sa haihuwa.
Tabbas nesa ta zo kusa, domin kuwa ya shirya tsaf zuwa Nijar. Ranar 15 ga watan Nuwamba na shekara ta 2023 zai ɗauki hanya zai bar Najeriya sai Nijar.
Wa kenan?
Shane ma sha tambaya, fitaccen sanannen shahararren mai bada magungunan gargajiya, Sha'ibu Akarami.
Kana nufin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV?
Kwarai kuwa, faɗi ƙara, wanda ingancin magungunan sa suka samu karɓuwa, ya samu lambar yabo madaukakiya.
Ai shi yasa ake zuwa gurin su daga kowace nahiya.
Da ma ko ina a faɗin duniya. Je ka abinka Akarami, bakon Nijar, Allah ya yarda, shiga Nijar kai tsaye, a je lafiya a dawo lafiya.
Gashi nan zuwa mutanen Nijar, alkhairi ya tunkaro ku, ku yi wa Allah godiya.
Daga ko ina kuke, maza da mata, ku fito, tabbas Akarami zai zo da kanshi ba sako ba, zai zo da magungunan shi taska taska, masu fama da cututtuka, da yadda Allah ku sha ku samu lafiya. Ai ita lafiya hular sarauta ce akan mai lafiya, amma ba mai ganin ta sai mara lafiya.
Kuma don ku sani mutanen Nijar, Sha'ibu Akarami zai muku rage har na kashi 10% na farashin magungunansa, akan haka yayi niyya.
Tabbas ai Najeriya da Nijar an zama ɗaya, kuma domin a sauƙaƙa muku ga mutanen da suke wasu jihohi a ƙasar Nijar, za a aika musu da maganin kai tsaye.
Kamar Yamai da Zandar.
Maraɗi da Tawa, Doso da Kwanni da Arlit, har ma da Magaran. Duk maganin da kuke buƙata za a aika muku, kun gama kenan an rage muku duk wata ɗawainiya.
Kama daga maganin sanyi.
Har ma da maganin basir da zafi da maganin ciwon siga, diabetes da istoma wato ulcer.
Da maganin girman nono na mata.
Da ɓangaren abin da ya shafi harkar auratayya da maganin ƙarfi da yaji, dukan maza kuma gangariya. Irin nashi yajin na daban ne, Sha'ibu a ƙaramin Najeriya. Za ku sha mamaki idan kun yi amfani da shi, sai kun masa addu'a kowace safiya.
Ina maƙotan Nijar kamar Burkina Faso, Togo da Algeria.
Mali da Kwatano, Dukkaninku za a iya tura muku maganin da kuke so kai tsaye, kuma ku ji da kyau, duk mutumin da yake sayan magani a wajen Akarami na wata ɗaya akan jaka 25,
zai same shi ne akan jaka 12.
Kana kuma wanda ke sayan na jaka 12 a wannan karan zai same shi ne a jaka 5 kacal.
Wanda kuma yake siyan na jaka 5 zai same shi ne a jaka 2.
Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 08033983219.
To sai mu riƙe wannan a matsayinmu na musulmi wanda muka yadda da addininmu, muka yadda da littafin da muke bautan Allah da shi, to ya kamata mu gasganta duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Wato shi Ƙur'ani shine dastor, shine kundi, shine kundin tsarin mulkin musulmi, wanda in musulmi ya riƙe shi ya gama. Idan ka bar shi a baya kuma, tun a duniya za ka ga yadda rayuwarka za ta yi ta tangal-tangal. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kare mu. Wannan shine mataki na farko akan abin da ya shafi haihuwa. To idan kana wancan babin ko kina wancan babin da muka faɗa na nassi, to ba abin da zaki sai dai ki ta addu'a Allah ya baki ikon cin wannan jarabawa, domin jarabawa ce. Sai abu na biyu shine abin da yake shafar ya'ani namiji wanda yana da wasu ƙwayoyi ake kiransu cells wanda ba sa isa. Gashi dai akwai ƙwayoyin halitta haihuwa amma ba su isa ba ta yadda idan ya ba da su suka shiga mahaifa za a iya ɗaukar ciki. To wannan shi ana magani, akan daidaita al'amarin, Allah ya amince sai kaga an samu a haihuwa ga namiji. Ga namiji still akwai matsala ta ƙarancin mani, wato low sperm count, shi ma akan ƙirga shi a addada shi, akwai adadi. Shi ma idan namiji bai da wannan to zai iya samun rashin haihuwa. A ɓangaren mace ita kuma akwai cututtuka waɗanda su ma suke zama a mararta ko a mahaifarta, wadda idan suka yi wannan zaman so su ma za a iya rashin samun haihuwa. Ba wai a ɗabi'arta ba ta haihuwa ba, a'a, akwai mani, akwai abubuwan da suka sabbaba rashin haihuwa. Daga cikinsu akwai abin da ake kira wato ƙurajen mahaifa, su ne fibroid. Fibroid su sukan hana haihuwa, sannan kuma akwai masu fibroid ɗin suna haihuwa, ya danganta ga yanayin halittarki. Sannan akwai ovarian cyst, su ma wasu cututtuka ne a cikin mahaifa, su ma suna hana haihuwa. Sannan abu na uku shine akwai infection, chronic infection na mara, shi ma yana hana haihuwa. Bayanin da muke so mu yi a nan shine a duk lokacin da kuka kira ni kuka yi min magana akan abin da ya shafi haihuwa ko rashin haihuwa, ina fatan za ku duba waɗannan abubuwan da na faɗa sai ku ga a wani babi kuke. Idan namiji ne ya duba wancan ɓangaren da muka yi magana, idan mace ce ta duba wannan ɓangaren, a ɓangaren cututtukan mahaifa ko mara, to a nan za ta fitar da natija. Wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe, akwai abubuwan da malamai suke magana a kai na iska, jinnu, wanda idan suka shafi mace, ita ma mace za ta riƙa samun rashin haihuwa. Wannan ne za ka ga mace duk lokacin da ta samu ciki yana ɓarewa, sai ta samu ciki sau nawa sai ya ɓare. To a wajen miscarriage, wajen fitar wato ciki in ya shiga, wannan akwai abubuwa guda biyu: akwai na iska, akwai na infection. Wanda idan mace tana da chronic infection wanda ya riga ya santsar, ya mai da mahaifar ta yi santsi yadda cikin ba zai iya zama ba, za ka ga duk lokacin da ciki ya shiga wata ɗaya kafin ya kai na biyu sai ka ga ya ɓare. Wato cikin yana fara ƙarfi, ita mahaifar ba za ta iya ɗaukar nauyin ba saboda ta yi santsi, wato infection ya riga ya dabaibaye ta, sai ka ga cikin yana zubewa. To wannan su ne waɗanda ake maganar wato rashin haihuwa. Abu na gaba shine duk wadda ta samu kanta a haka to za ta buɗe wancan, sai an je an yi tasa-tasai, an yi scanning, sai a ga shin haihuwar a wannan matsaloli da aka lissafa ne. Shi ma namiji za a bi wancan matakan a duba a ga waɗannan matsaloli wato duk akwai su. To idan waɗannan matsaloli na cututtukan mara da ya'ani mara da mahaifa ne, to shine zan baku wannan garin maganin. Wannan garin maganin idan ana tafasa shi cokali ɗaya da safe, A ɗibi ƙaramin cokali a tafasa shi a sha, a tafasa shi da rana a sha, a tafasa shi da daddare a sha, so uku a rana. In dai waɗancan matsalolin su ne suka hana haihuwa, bi iznillahi rabbi, in dai a mararka ciwo yake, in dai a mararki ciwo yake na rashin haihuwa, kika ci gaba da wannan, Allah da za a samu waraka. Amma ɓangaren abin da ya shafi fibroid mahaifa ko ovarian, wato wannan wasu ƙuraje ne wanda akwai skin, akwai girman da in sun kai ba za a iya wato ba su magani ba, sai an cire. To sai da yawa kuma wasu ba sa son cirewa, sai kaga ana ta ayin ta haihu, in ta cire ma ba za ta haihu ba gaba ɗaya kaza. Wannan ya danganta ga yanayin yadda aka yi scanning aka ga girman shi. Wannan garin magani ba wani garin magani ba ne, duk kuna da shi a cikin gidajenku. Ga yanan ko ina ana sai da shi. A samu garin ko a samu sassaƙen busasshe a daka shi ya zama gari. A riƙa ɗiba ƙaramin cokali ana dafawa, in ya huce a sha da safe. A ɗibi ƙaramin cokali a dafa shi da rana in a tace shi a sha. A ɗibi ƙaramin cokali a dafa shi da daddare bayan cin abinci, in ya huce a sha. In Allah da in dai ina maimaitawa, in dai rashin haihuwarki da rashin haihuwarka matsala ce da ta shafi mara, in Allah da an wuce gurin. Ana son a sha wannan tsawon wata ɗaya, shine matakin farko. Idan kika ga jinin al'adarki ya daina zuwa kina sha, to sai ki tsaya. A maza maza a garzaya asibiti. Kuma wannan matsalar idan namiji yana da ita, shi ma yadda aka ce mace za ta sha haka shi ma zai sha so uku a rana. Wannan ko ana gane haka ne idan aka je aka gwada macen aka ga lafiyar ta ƙalau. Idan shi kuma yake da matsala, to shi zai sha magani, ita ba sai ta sha ba. Idan ya zamanto kuma ita ce take da matsala, ita ce za ta sha magani, shi ba sai ya sha ba. Wannan ana ganewa wani lokaci ga wanda yake da iyali fiye da ɗaya. Za ga wannan tana haihuwa, wannan ba ta haihuwa. Idan kuma matsalar daga gare shi ne, ko da ya auro mata nawa, za a ga ba sa haihuwa. Muna fatan za a yi amfani da wannan, shine ararraɓi, sassaƙen ararraɓi, sassaƙen ararraɓi shi za a samu. Shi yasa na ce yana nan a ko'ina. Wannan ararraɓin da ake gaya muku, wallahi la'azim sai sirrinsa sai Allah. Garin ararraɓi shi za a riƙa ɗiba ƙaramin cokali a dafa. Idan an dafa ya huce a sha da safe. A ɗibi ƙaramin cokali a dafa a sha da rana. A cikin ƙarƙashi a ɗibi ƙaramin cokali a dafa a sha da yamma. Allah ya ba ku ikon gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Masha Allah. Ma'assalam.